Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ita dai ƙungiyar ƙwadago a yanzu babu wani zaɓi da ya rage wa talakan Najeriya face ita.
Kaga PDP jam'iyya ce babba wanda ita ce babban jam'iyya ba ma a Najeriya ba, Afirka baki ɗaya.
Ga baki ɗaya ita kanta jam'iyyar ka yi mata wani kallon shiga mai ake cewa ne, wani irin kallo kake mata, ba wani gudunmawa da kake bata.
Ba zan ji kunya in faɗa maka na yi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Fada shugaban ƙasa ta musanta rahotannin da ke zagawa suna yaɗawa cewa ta janye tallafin karatu na makarantun jami'o'i a ƙasar nan. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Dele Alake ya ce wannan batu ba shi da alaka da matakin da aka gani kwanaki na faruwa na cewa tallafin karatun nan mai suna tushen fi gwamnati ta zare shi baki ɗaya. Inda ya ce gwamnati ba ta da niyya balantana kuma ɗabbaka wannan manufa. A kwanakin baya dai an ga yadda jami'o'in ƙasar nan suka ba da sanarwar ƙara kuɗin karatu wanda ya ninka daga yadda aka saba bayarwa duk shekara. To sai dai Dele Alake mai magana da yawun shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce su jami'o'in ne kawai suka yi ƙari a kansu domin gudanar da harkokin makaranta waɗanda ke da alaƙa da kuɗin ɗakin karatu da sauran abubuwan gudanarwa da ake gudanar da karatun ɗalibai. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ita ma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi wata barazana cewa ta ba wa gwamnatin Najeriya mako guda matuƙar bata imi a rako ma baya kan matakan da ta ɗauka ba, to za ta tafi yajin aikin sai ba ta gani. Ƙungiyar NLC ta ƙasa, wato Nigerian Labour Congress, a wani zama da suka yi a Talatan nan ƙarƙashin jagorancin shugabanta Joe Ajaero, sun rubuta wasu buƙatu ga gwamnatin tarayya tare da buƙatar ta gaggauta ba su amsa akan waɗannan buƙatu da suka nema. Daga cikin buƙatun dai akwai gaggauta janye farashin tallafin mai da gwamnatin ta yi ba bisa ƙa'ida ba, sai kuma ƙarin kuɗin karatu da ta umarci makarantun sakandare ƙarƙashin ta si. A gefe guda kuma ga kuɗin albashi na malaman jami'a na wajen watanni 8 da ta riƙe ba tare da ta ba su ba. Ƙungiyar ƙwadago ta ce matuƙar gwamnatin tarayya ba ta kalli waɗannan buƙatu da suke yakar al'ummar Najeriya ba, to babu makawa za ta tsunduma a yajin aikin sai ba ta gani. Ko da dai a gefe guda masana na kokawa kan yadda suke zargin ita ƙungiyar ta NLC an sa ta aljihu, wanda ko a wasu lokuta a baya ma an yi irin wannan da ta fuffuka sai ka ji ta kwana biyu ta yi shiru. To sai dai a iya kyautata musu zato a wannan gaba cewa sun fito da ƙarfin su. Kamar Bello Basi Fagge na daga cikin masu irin wannan zargi, ga kuma abin da yake cewa.
Ita dai ƙungiyar ƙwadago a yanzu babu wani zaɓi da ya rage wa talakan Najeriya face ita. Wannan ƙungiya ta ƙwadago ita kaɗai ce ƙungiya ɗaya tilo tun 1999 takan iya tsayawa ta tsayayya ta nuna mahukunta yatsa a daidai lokacin da suka so su yi rawar dansa a kan talakan ƙasar nan. Amma abin ban takaici da baƙin ciki, alƙadarin wannan ƙungiya bai tashi karyewa ba sai a shekara ta 2016 a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, a daidai lokacin da aka fito da tsare-tsare na cizguna wa talakan ƙasar nan da waɗansu talakawa waɗanda ba su san ciwon kansu ba suka zauna suka mara musu baya. Wannan ne ya janyo alƙadarin ƙungiyar ya karye a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, ba wanda ya iya masa zanga-zanga. Kusan ma ƙungiyar sai ta zama kamar ma ƙungiyar wasa a zamaninta, domin ita ƙungiya ai ba ita ake kallo a ja da baya ba, a'a, ana kallon al'ummar da take bayanta ne. To kuma al'ummar da take mara mata baya domin a samu sauƙi an karya su a daidai wannan lokacin. Waɗansu daga cikin waɗannan malaman da nake gaya maka da su muka haɗu muka yi zanga-zanga a zamanin shugaba Jonathan. Sanin kowa ne ai an samu sauƙi a wannan lokacin, amma a wannan lokacin aka fito aka yi wannan abin. Sai yanzu waɗansu daga cikin mutane suke kewayowa suke cewa ai ƙungiyar ba ta da wani tasiri, waɗansu suke zargin shugabannin ƙungiyar da sunan ana ba su kuɗi. Ai idan zaka zargi ƙungiyar ƙwadago, kar ka zargi kowa, ka fara zargin talakan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya. Su zaka zarga akan ƙungiyar ƙwadago, ba jami'an ko kuma sauran shugabannin ƙungiyar ƙwadago ba. Kar ka manta kwana-kwanan nan a zamanin da aka yi yajin aiki na malaman ASUU wanda ba a taɓa yin shi ba a ƙasar nan, 'ya'yanmu sai da suka yi wajen wata 9 a gida ba sa zuwa makaranta. A daidai wannan lokacin ƙungiyar ƙwadago zanga-zanga ta kirawo, amma mu da muka fita zanga-zanga a nan jihar Kano duk.
Duka ban fi a lissafa mu ba. Duk yaran nan da aka karya gabansu da bayansu da gefensu da hagunsu, duka yaran aka hana su zuwa zanga-zanga, aka zuga su, kowa ya je gida ya zauna. Sai yanzu da aka gama kyankyashe ya girma ya shafi kowa, sannan za a fito ana irin wannan maganar. Mu ƙungiyar ƙwadago muna kyautata mata zato, domin ƙungiya ce wacce kan ka samu ƙungiya a ƙasar nan wacce take iya tsayawa ta zame wa talaka gata, inuwarta kawai yake iya shiga ya numfasa kamar ƙungiyar ƙwadago. Aiki ne muna kyautata musu zato, kuma muna musu fatan za su yi abin da ya kamata su yi iyayensu, domin a yanzu talakan Najeriya ya shiga wani irin bala'i da ba za ka iya misalta shi ba a zahiri.
Comrade Bello Basi Fagge kenan dan gwagwarmaya a nan Kano. To sai dai gabanin warware irin waɗannan matsaloli da gwamnatin tarayya ke fuskantar tirjiya daga ƙungiyar 'yan kwadago ta ƙasa. A nan jihar Kano 'yan siyasa na ci gaba da nuna jin daɗin su, musamman ma da suke cewa gwamnatin da aka zaɓa ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ɗau hanya tana yi wa al'umma abin da ya kamata. Musamman ma da muka ji babban Alhaji Sagagi na Kwankwasiya da ke cewa sun fara cika alƙawurkan da suka ɗaukar wa al'umma.
Muna gode wa Allah wannan ci gaba da ake samu a wannan jiha tamu. Abinda muka yi wa al'ummar jihar Kano alkawari su zaɓe mu za mu yi musu, ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ta cika alkawari. Ka duba ka ga Hasiya Bayero da kuɗin sa yayi aikin nan a ajihunsa ba da kuɗin gwamnati ba. Kuma ka duba harkar lafiya yanzu tana ta bunƙasuwa da harkar ruwa a jihar Kano. Ina so in tabbatar maka da cewa wannan MD na gidan ruwa, kafin nan da 'yan kwana kaɗan, ƙauyukan da ba sa samun ruwa za su samu ruwa a jihar Kano, inda ba sa samun ruwa a cikin gari za su samu ruwa da yardar Ubangiji a wannan jiha tamu.
Ina alkawarin samawa matasa makoma?
Duk abin da muka gaya maka yau, mu da muka zo yanzu muka ɗiba al'umma muka biya musu kuɗin NECO sama da mutum 1,000 da wani abu, wajen miliyan 1000 Abba Kabir Yusuf zai kashe. Kuma aka zo yanzu al'ummar jihar Kano ana sikirinin za a fita da su ƙasashen duniya karatu da kuma makarantunmu na Najeriya da na jihohinmu. Duk abin da muka yi alkawari ai shi muke yi yanzu. Ina so in gaya maka da kai maganar matasa, ka shiga nan School of Hygiene, na shiga na ga irin ƙoƙari da wannan shugaba principal na wannan makaranta yake yi, da irin gudunmawa da gyara wannan School of Hygiene din da yake yi, yana seta ta, wanda insha Allahu School of Hygiene yanzu idan ka je zaka ga ta canja, ta gyaru da gidan ruwa. Kai ba nan ba ma, ina so in tabbatar maka duk ma'aikatan jihar Kano in Allah ya yarda za a ga gyara a wannan jiha tamu da nada an kai dan halali, an kai mai kishi, an kai mai ƙoƙari. Ina so in tabbatar maka nada za ta gyaru da ko ina a jihar Kano. Kuma ina so in gaya wa MD na gidan zu, wannan MD da aka kai shi gidan zu, kai ma ka jajirce, ka yi ƙoƙari, kuma za mu ba da shawarwari na irin abubuwan da za a so a wannan gida domin sake bunƙasa wannan gida. Alƙawarin da gwamna ya yi a wannan jiha tamu na zai taimaki mutanen jihar Kano, zai dawo zai farfado da jihar Kano yadda jam'iyyar APC ta Gandujiya ta kashe jihar Kano. Muna roƙon Allah, Allah ya sake taya Abba Kabir Yusuf ruƙo da hannunsa, kuma abin da ya niyya na alheri ya zamanto ya ta ɗorawa a wannan jiha tamu da yadda Allah. Muna tamara masa baya, muna faɗan ayyukansa na alheri a wannan jiha tamu.
Babban Alhaji Sagagi kenan na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Tun bayan da rahotanni suka fara zagawa cewa akwai yiwuwar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka iya tsira da kujerar shugabancin jam'iyya ta APC ta ƙasa. Al'umma ƙasar nan ke tofa albarkacin baki duk da tirjiya da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya samu daga wasu shugabannin jam'iyyar da suke ganin san bai cancanta ba. Har ma a nan jihar Kano jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta nuna cewa san makar ma an bashin babu abin da zai iya aiwatarwa, domin kuwa duk wani yunkurinsa zai iya zama tamkar harara ne a duhu. Da alama irin waɗannan kalamai ba su yi wa 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Musa Ɗan Zaria daɗi ba, da ya shigo yana martani ga kalaman jam'iyyar NNPP.
Ina al'ummar jihar Kano, musamman masu kishin jihar Kano da musamman 'yan jam'iyyar APC, duba da yanayin addu'o'i da ake, duba da yanayin shari'a da muke a kotu, kuma na kyautata da izinin Allah za mu yi nasara. Sannan na yi mamaki wani abu da na ji, wato kakakin jam'iyyar NNPP yan kaba ka zo kana ai shure-shure baya hana mutuwa. Kuma wani abu da Bahaushe yake cewa ko babu komai, in ka duba a tsarin da aka taho, wai abin da kuka so kada a yi Allah ya yi. Maganan mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kake aitin yayi maku nisa, duk abin da kuka so ku ga tausatin shi Allah ya hana ku. Amma abin kai abin dariya shine ai na ɗauka zaka zo kai maganan zuwa kotu, kai da ba a ganin fuskan ka a kotu, kai da ba zuwa kake ba yanzu. Da Jamil Dan Batta ne ya maganan nan, to da ba zan zo in waiwayi magana sa ko dube duba da yanayin a baya a shari'ar da aka yi na mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Halima Shamaki da shi muka dinga zabto, amma kai baka zuwa, kuma wai ka zo kana ikirari ko kana so kalubalanci wani alheri da zai tunkari mai girma tsohon gwamna da ku ba ku isa ba. Kuma amma ban yi mamaki ba, ita siyasar jihar Kano da siyasa irin ta yanzu Ba ta akwatin talabijin.
Wai wala Allah ba a ce ya muku nuna ba, tunda wala Allah a matsala ce ake ganin kamar wai za a dasa kamar yadda yake faɗa, kaga kenan sai a canja a sa abin da wala Allah zai ba jam'iyyar mafita, tunda zaɓe za a shiga a shekarar 2027 dan Allah kai mu.
To ai Abba ba shi da fikirar da zai gane ya ma jam'iyya take. Abu ne aka zo aka ce mai magana daga yawun jam'iyya. Jam'iyya na shari'a take a kotu. Ko babu komai gwamnan nan da muke kyauta zato take wa lagigi. Kai baka zo ka ji me ake yi ba. Ka fito kana so ka shiga wani hurumi can na wani gida da ba gidanka ba. Kuma nasarar da ake samu da duk abin da kuke tunanin mai girma tsohon gwamna ba zai samu ba, ya samu. Abin mamaki shine kai da ka zo kake wannan ikirarin na farko ga baki ɗaya ita kanta jam'iyyar ka yi mata wani kallon shiga mai ake cewa ne, wani irin kallo kake mata, ba wani gudunmawa da kake bata. Kuma wannan maganar da ka zo kake bata Ba nasara ko an yi nasara ko ba a yi nasara ba.
Ba gudunmawa suka yi nasarar cin zaɓe.
Ai a wannan gabar da suke cikin wani yanayi na firgici na tashin hankali a siyasance, gwamnati tana nema ta bare a hannunsu. Abin da ya kamata ya zo ya faɗa wa mutane halin da ake zuwa kotu. To tunda ba zuwa yake
ya kafa hujja da cewar a hannunsa suka karɓi mulkin jihar Kano, wai suna ganin kamar in lokaci a ƙasan ma za su karɓa a hannunsa.
A to ai wani abu yake faɗi wanda yake a bayan fage yake magana nan. Ina faɗa maka halin da jam'iyyar suke ciki da shari'a a kotu. Ana cikin wani yanayi na tashin hankali na firgici. Abin da ya kamata yi, yan jam'iyyar da suka yadda cewa gwamnatin ta kusa tafiya bi izinin Allah da a tunani da muke roƙon Allah, ya kamata ya riƙa musu bayanin da, amma ban yi mamaki ba tunda shi ba zuwa kotun ne yake ba, bai kuma san me ake ciki ba. Kai fa na ce maka da Jamilu Dan Batta ne shi da yake yana bibiyan abin ya sani, ba abin da zan ce masa. Amma shi abin da yasa ya ɗauka ma wai ita siyasa ta zamanin nan da yanda ake gudanar da ita akwatin talabijin ne, ba haka ba ne. Ita siyasa nan abin da take buƙata shine zo ka faɗa abin da kake gani. Dan Allah na gayyace ka ran da za a koma kotu, ka zo, in ka zo ka zo da bayanin abin da ka gani a kotu, amma ba ka zo kana
Duk da sun ce za ku ɗanɗana abin da su ma suka ɗanɗana a 2019.
A to ai rashin bai ma san da ake ciki ba ne. Abin da suke ɗanɗana yanzu su wanda suke zuwa kotu su ya kamata ya tambaya su bashi labari.
To sai dai fitar Musa ɗan Zaria hadimi na musamman ga Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ke da wuya, muka samu bakoncin Honorable Musa Zankan. Ko da dai tun a kwanakin nan an ga yadda gwamnatin Kano ta ɗan jaburki dangane da aikin rusau da suke yi, wanda gwamnatin ta bayyana cewa ta yi hakan ne domin biyayya ga umarnin kotu kafin kammala wasu shari'u. Wannan batu ya sa Musa Zankan na jam'iyyar ADP kuma masoyi ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shigowa wannan gida. Yana kira ga gwamnatin Kano da ta ci gaba da rushe dukkanin wasu gurare da aka yi su ba bisa ka'ida ba, domin wannan shine alkawarin da ta ɗauka kafin zaɓe.
A matsayina na hadimin Abba Kabir Yusuf makarantun allo da Islamiyu na jihar Kano. Abba Kabir Yusuf, wannan gwamnatin ana ganin ta da kwarjini. Gwamnati ce wacce ake ana jin tsoronta. To amma yanzu mutane sun fara yi mata ganin surkududu surkududu. Dalili ko shi Yawwa, dalili ko shine mutum ne ya je ya yi gini ba bisa ka'ida ba, ya je ya karɓo court order.
Kamar yaya?
Kuma wannan gwamnati ta zo ne domin ta rugurguje guraren da aka gina ba bisa ka'ida ba. Ina kira ga mai girma gwamna, abinda za ka yi ka tsaya ka je ka yi aikinka. Wannan court order da ya karɓo tasa ce ije i karɓo, amma aikin 'yan jihar Kano ka je ka ci gaba da aikinka. Ina kira ga kuma
Amma ba a ce a tsaya tukuna a saurara ba kamar yadda kotun ta ba da umarni?
To ai su ma wannan kundin tsarin mulkin ƙasa ne fa i ba su dama ice su je su yi aiki. Don haka Alhaji Abba Kabiru Yusuf, kada ka ji tsoron kowa. Ina ma a ce za ka samu mai irin halin babba babba ɗan agundi wanda ba ji ba gani za a je a yi aiki. Shi muke nema a muga an samu.
Amma yaushe Musa Zankan ya koma jam'iyyar NNPP?
Ni fa hadimi ne a wurin Abba Kabiru Yusuf makarantun allo da Islamiyya.
Yaushe ya naɗa ka?
Abinda nake so in gaya Abinda nake so in gaya maka kenan.
A yaushe wai ya naɗa ka Musa Zankan?
Ka jira zaka ga takarda.
Gabanin nan misali, anya Musa Zankan fa an ga abin da ya faru a 2023 ɗin nan, zaɓukan nan ana ganin ma fa jam'iyyar da kuka yi mai littafi kuka yi, kuma kun zo kun hauro wa jam'iyyar NNPP.
Ya wani mai littafi muka yi? Dama ai sama Kwankwasa muke yi, ƙasa Kwankwasiya muke Tsakiya muka yi.
Ƙasa mai littafi.
Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ba zan ji kunya in faɗa maka na yi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba, har yau har gobe Sha'aban na zaɓa.
Wai to sai a bar wai waɗanda suka yi ruwa da tsaki a jam'iyyar watakila su yi abin da ya
To mu akwai wanda yan Kwankwasiya ma mu zuwa suka zo suka same mu a ciki. Honorable Commissioner Ali Namadi, muna mai tabbatar muku da al'umma cewa ya tabbatar mun da cewa duk wata kwangila da za a yi a jihar Kano sai ya tabbatar da cewa kwangila ce sahihiya. Dan sai da aka duba sahihancinsa, mutum ne zakakuri, mutum ne ɗan kasuwa, mutum ne wanda yake ya san darajar al'umma, aka ɗauko shi aka bashi wannan mukamin. Ba zai ci amanar gwamnati ba, kuma ba zai ci amanar al'ummar Dala ba. Mu kuma da muke hadimansa masu magana da yawunsa, ba zai yadda ya watsa mana ƙasa a ido ba. Muna goyon bayansa 100%.
Musa Zankan kenan na jam'iyyar littafi wato ADP. Tuni ne gwamnatin jihar Kano ta fara zama daram a kan kujerar mulki, musamman ma da waɗanda aka naɗa mukamai daban-daban suka shiga ofis domin kama aiki. Injiniya Faisal Mahmud shine mutumin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa a matsayin shugaban hukumar Karota, wanda kuma mutane ke ta yin son barka da kamun ludayinsa. Wannan ta sa Aliyu Ahmad Aliyu garzewa wannan fili domin taya shi murna.
Mun zo miƙa taya murnan mu ga wato wannan MD na Karota da aka ba Alhaji Faisal Mahmud.
Shine muka zo ta farin ciki, muka taya murna da samun wannan matsayi da Ubangiji Allah ya bashi na shugaban Karota. Shi yasa muka zo gaba gaɗi complete ɗin muka zo mu taya shi farin ciki da murna. Ubangiji Allah ya taya riko, Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke nauyin da aka ɗora masa. Sannan kuma muna mika godiya ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Malam Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalamu, domin sun tsaya fa sun duba, suka tantance, suka tsaya suka saka basirarsu, suka ga wata ƙwarya ce idan suka ɗauko ta za ta cancanta a gurbin da suka saka. Bawan Allah, kawai sai suka ɗauko Malam Faisal, wato Alhaji Faisal Mahmud da aka ɗauko shi shugaba, wato MD na Karota Kumbotso, ya cancanta. Kai, Malam Abba ya san me yake. Wato duk abin da kaga Abba yana yi, kai kana gani ka san basira ce irin wadda aka ɗauko daga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Poma, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Madugu cek na ɗariƙar Kwankwasiya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai kana gani ka san wannan ai sai Madugu. Wato Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa suka ɗauko wannan abin a arrangin, suka tsara shi, duk ɗan Kano yana farin ciki. Kai kana gani ka san cewa tamu ba irin tasu bace. Kai baka duba kana gani ba? A ai mu a ƙungiyar da muke, a kungiyance muka to a ƙungiyar mu ta Honorable Naziru Bala Dale, mai neman jama'a su sahale masa ya tsaya takara ta kamsila. Kai kana ganin wato irin wannan abu da suke yi, idan Allah Ubangiji ya sa aka ba wannan yaro Honorable Naziru Bala Dale ya riƙe Dan Maliki wato a mazauninsa na kamsila, ai abin yayi, abin ya tafi yanda ake buƙata, salo bayan salo, kuma abin da muke buƙata kenan. Wannan yaro irin abubuwa da yake yi yanzu ba na gaya ma, akwai wata ƙungiya da ya buɗe wannan yaro, ƙungiyar da ya buɗe sunanta Sheka New Farm Center. Wannan ƙungiya abin da ake yi, idan muka ga irin yaran nan ɓata gari masu dan kwacen waya, dan shaye-shaye, yaro idan ba shi da sana'a, yaron nan zai ɗauko shi kawo shi kasuwa, a bashi benci, a koya musu ya ake gyaran waya. Yaron nan ya ɗauki irin yaran nan a mayar da su makarantu. Abin da yake ban mamaki, sai in tambaye shi wai a ina kake samun kuɗi, sai ce me nema a gurin Allah baya rasa.
Aliyu Ahmad Aliyu kenan daga jam'iyyar kayan marmari ta NNPP. Har yanzu dai muna jam'iyyar ta NNPP, sai dai a wannan gaba za mu leƙa Santoriya ta Kudu ne, inda muka samu bakuncin Salisu Ado Kwado, wanda muka ji shi yana yabawa sanatan Kano ta Kudu, wato Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ya ce daga fara aiki al'umma sun fara gani kuma suna son barka.
Mai girma Kawu Sumaila, babu abin da zamu ce da kai a yankin Kano ta Kudu, mu dai sai dai san barka da fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, tunda wakilin namu burinsa iga dan talaka yana cikin annashawa da kuma jin daɗi. To daman shi talaka ne a gabansa, bawan Allah nan ai ya daɗe ina so ya samu sanata domin dan talaka ya share masa kukansa. Domin fa a wannan karan fa ya riga da ya share mana kukanmu. Mai girma Kawu Sumaila, mu dai koke ne na yan yankin Kano ta Kudu, wallahi sun ne maka fatan alkhairi. Babu abin da zamu ce daga tunda ba taɓa sanata wanda iji kan yan yankin Kano ta Kudu ba, kai ba ma Kano ta Kudu ba, kai ka karɓo jihar Kano gaba ɗaya. Mai girma da Kawu Sumaila, Allah ihi maka albarka, Allah ya ji kan magabatanka. Mai girma Kawu Sumaila, babu abin da zamu ce da kai a yankin kudancin Kano, mu ka biya mana komai, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ai kamar Rayan Honorable Kabiru Alhassan ne. Mai girma Turakin Rano, babu abin da zamu ce da kai a yankin Rano Kibiya da Bunkure. Ka zo ka kai dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Rano, ka ba su aikace aikace, kai mana komai a yankin Rano, sannan ka zo ka ga wakilce mu a yankin Rano Kibiya da Bunkure. Babu abin da zamu ce da kai, ka ba mu ruwan sha, ka ba mu wutar lantarki, ka ba mana makarantu, ka gina mana masallatai, ka yi rabon babura, ka yi rabon motoci, ka yi rabon injin ban ruwa, ka yi rabon keken ɗinki. Mai girma Turakin Rano, mu dai a yankin Rano Kibiya da Bunkure ba mu da korafi, mun ji daɗi a kuma wallahi babu abin da zamu ce da kai mu a yankin Rano sai dai fatan alkhairi, Allah isa ka gama lafiya. Mai girma Turakin Rano, ai kamar Honorable Abubakar Usman Yarima ne, mutumin ya tiritiri da yan jam'iyya fa. Mai girma injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, da kai da Abba Kabiru Yusuf da kuma dubutin sa Kwamar Aminu Abdulsalamu, dan darajar manzo Muhammadin Rasulullahi, waiwaye wannan bawan Allah fa. Mutumin nan fa yana tiritiri da yan jam'iyya tun a baya, yana wahalta jam'iyyar nan. Ya kamata ku san matsayin da aka dubi wannan bawan Allah, ya cancanta ba dukkan mukaman da aka ba zai iya riƙe shi, tunda ina kula da yan jam'iyya. Mutumin nan ya ba mu ruwan sha, ya ba mu burtsatse a yankin Rano Kibiya da Bunkure, ya ce duk wanda ba shi da lafiya a yankin Rano Kibiya da Bunkure, kai da kudancin Kano ma gaba ɗaya, a je a caji lafiyarsa a asibitin Rano. Mutumin nan ɗaliban BUK da Bayero University BUK suka zo su suka kawo kokensu na ce sun samu ƙarin kuɗin karatu, ice a je a samu dubutin su, a je a samu Abba Isa, a zo a rubuta a kawo masa takardar. A mutumin da ya buɗe ofishi na ce koken al'umma a yankin karamar hukumar Kibiya, ya zo ya buɗe ofis na koken al'umma ne, wanda in ya samu lokuta da lokaci aka kirawo shi zai zauna a wannan ofis, ji koke koken ka, dukkan abin da yake faruwa, ya share maka kukanka. Mai girma injina Abba Kabiru su da kai da Kwamar Aminu Salam da mai girma injiya da Rabiu Musa Kwankwaso, wannan bawan Allah ku yi da gaske ku tare abin da yake gabansa, domin wannan bawan Allah ina taimakon 'yan yankin Rano Kibiya da Bunkure. Babu abin da zamu ce da shi sai dai san barka, sai dai Ubangiji Allah ya jika magabatansa, tun da ya ina tiritiri 'yan jam'iyya. 'Yan jam'iyyar nan su ma sun san cewar mutumin nan mai yi ne ko ya faɗa cikawa ne. Mai girma injiya da Rabiu Musa Kwankwaso, dan darajar manzo Muhammadu Rasulullahi, ka duba wannan bawan Allah ku bai gaurar da kujera shi ma wacce zai amfani da masa ƙaramar hukumar Kibiya domin ya riƙe yankin Rano Kibiya da Bunkure gaba ɗaya.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga yankin Kano ta Kudu. Da yake har yanzu muna yankin Kano ta Kudu, sai dai a wannan gaba za mu leƙa ƙaramar hukumar Bebeji ne, inda muka jiyo Honorable Ali Muhammad Tiga, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Bebeji, wanda ke bayyana wasu abubuwa da ya gabatar a wata ziyara da ya kai ƙaramar hukumar ta Bebeji.
An gabatar da wasu abubuwa masu mahimmanci ga al'ummar ƙaramar hukumar Bebeji guda biyu. Da farko, na samu kiraye-kiraye daga mazaɓar Gargai cewa akwai wata annoba da ta sauka, cewa idan mutum ya je gona ko ya yi tuntuɓe, gurin yakan zama ƙurji, in ya ci gaba da sosawa so gurin sai ya zama ya lalace, a ƙarshe naman gurin yana zuba har abin ya kai ga ƙashi. Bayan wannan kiraye-kiraye da na samu, aka samu mutum daga garin ya taso ya zo ya same ni yake ƙare mu wannan ƙorafin a jiya kenan. Da na samu wannan abu sai na ce to wannan abu ba abun wasa bane, tunda mutane sun zaɓe mu domin shi ne. Na tashi na je na samu kwamishina na lafiya, na gaya masa. A take ajiyan ya bani mutane wa'inda za su zo su duba su ga meye yake faruwa, su ɗauki gwaje-gwaje na al'umma wa'inda abin ya shafa, su je su duba domin ganin an magance abin. Muna masa godiya sosai, kuma mai girma gwamna ya sa ƙwarya a gurbinta. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mun zo da tawagar likitoci daban-daban, daga kan na mazaɓu da na local government da na jiha da na zone ma, duka sun turo mana da mutane. Mun zo garin mun duba, an ga abubuwan da suka faru, kuma an ɗauki awon su, awon jinin su da ruwan ciwon ma, an tafi da shi jiha domin dubawa cewa menene ya ke haifar da wannan abun. Haka kuma mun samar da kati na asibiti don sama wa al'ummar karamar hukumar sauƙi na cewa idan ka zo da mara lafiya, wani lokacin zaka zo da shi cikin mawuyacin hali, kuma sai a ce da kai ka je waje ka so littafi. To wannan abin ne ya sa muka ci to wannan ina ganin cewa ya dace mu ba da gudunmawa a wannan ɓangaren. Muka buga kati na asibiti wanda ya kai yawan guda 10,000 don a raba a kowanne asibiti. Ba mun yi shi iya wannan lokacin ba ne, mun yi shi daga nan har ƙarshen tenuwan mu ne. In Allah yarda, duk wata za mu buga mu kai asibitoci a raba domin sama wa mutanen karamar hukumar Bebeji sauƙi ta wannan ɓangaren sayan littafi. A ƙarshe ne wa Allah subhanahu wataala godiya, ina godewa jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ina godewa baturen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da Allah ya dora mana, Allah ya yi mana jagora. Amin.
Honorable Ali Muhammad Tiga kenan, dan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Bebeji. Mu sake komawa jam'iyyar PDP da a yanzu haka jam'iyyar ke ƙoƙarin ƙara farfado da kanta domin ci gaba da hamayya tare da tunkarar zaɓen 2027. Akwai dai zargin rikice-rikice da suke faruwa na rigingimu a cikin jam'iyyar, da a wannan gaba muka je Honorable Sharu Garba Gwammaja a wata tattaunawa wanda yake bayyana cewa rashin nasarar da jam'iyyar PDP ta samu baya rasa nasaba da kafar ungulu da wasu jagororinta suka yi mata.
Ai matsalar shine yanzu kaga PDP jam'iyya ce babba wanda ita ce babban jam'iyya ba ma a Najeriya ba, Afirka baki ɗaya. Amma saboda son zuciya da cin amana, ai shine abin da suka yi suka cuci mutane a kai. Amma za ga kuma inda muka yi ƙoƙari, ai za ka ga ƙoƙarin da muke da shi a ƙasa a baki ɗaya. Ai za ka ga jam'iyyar PDP Waziri Adamawa shi ya ci zaɓe saboda ƙoƙarin da muka yi a Kano da sauran jihohi irin su Jigawa, irin su Kebbi, irin su Zamfara, duk nan baki ɗaya, su Sokoto, duk Waziri Adamawa ya ci North West baki ɗaya. Amma saboda wayannan jagororin suka zo suka haɗa kai aka juya ƙuri'a, abin da kai ci sun ɓata abubuwa. Yanzu yau gashi nan sun ga me suka yi. Yanzu abin takaici, a 29 May lokacin da ake cikin tsanani na tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, zaka sai man fetur madadin mota jiya naira 15,000 ta cika ma mota, ake ihu lokacin. Daga 29 May daren ma zuwa 31 June mai ya koma sai ka zuba man naira 45,000 ya shiga. Watan ya biyo kuma July sai ka zuba 55,000 ko da tara. To kaga su suka zalunci mutane, suka ɗauko wannan annoba suka ɗora kansu. To gashi nan ƙasa ya kasa zama, mutane yanzu a Najeriya ba sa iya cin abinci sau uku, sau ɗaya ake cin abinci. A report muke da shi wanda kuma duk ku ne ku yan jaridu kuna kewaya ku gani, cikin yan Najeriya ana cewa mun kai mutum miliyan 200 da wani abu, kashi 85 cikin 100 na yan Najeriya ba sa iya cin abinci sau biyu a rana. To kaga wannan halin da suka janyo wa Najeriya, shi sa zamu ce muna roƙon Allah ya ba mu nasara a kotu, saboda muna ganin mun samu wazir a ba mu ai yanzu ma ake ma in ka duba abin da muke da shi a shari'a, a za ga yanzu Waziri Adamawa yana dama ya zama shugaban kasa in Allah yadda mun yadda Allah zai bashi, kuma da yadda Allah zai zama, saboda shine zaka ga yan Najeriya sun samu walwala, a dawo da mai ƙasa da yanda yake, yadda marigayi Umaru Musa ya tarar da mai naira 75, ya dawo da shi 65 saboda adalci irin na jam'iyyar PDP. To amma wannan jam'iyyar suka zo na APC, sun zo sun ninka, sun sake ninka, suka kawo jagaba ko jagora, sun zo sun ce shine jagora a ƙasa. To ka gani daga hawansa wata ɗaya mutane sun shiga masifa. Yanzu abin takaici, makarantun gwamnati na ake jin daɗi a ce federal school da ake biyan naira 45,000. A lokacin PDP 5,000 ake biya, 7,000, amma wannan bun ne zo ya mai da shi naira 100,000. Wanda ba suke iban kuɗi daga Najeriya suke samun dukiyar mu suke tafiya da su, irin kamfanonin sadarwa na waya, ka zo ka rage musu su VAT 5%, ka zo ka ɗora wa 'yan Najeriya masifar da ake ciki. Wai kuna so ku tare tattalin arziki, an je harkar tallafin mai, a cewa harkar tallafin mai mutane ne suke mora. To tallafin mai 'yan Najeriya ne suke mora baki ɗaya. A cikin wata 2 an ninka. Yanzu abin takaici, in ka wuce a Kano ka ga mutum je unguwa na 1 kilomita ko 2 kilomita, sai dai ya hau mota na kilomita ya ragowar sai ya tafi a kafa, wani kuma a kafa zai tafi. Kaga wanda suke tafiya a kafa yanzu sun yawa a Kano da Najeriya baki ɗaya.
Honorable Sharu Garba Gwammaja kenan na jam'iyyar PDP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.